Salamu alaikum. Mai shago?
Yawa.
Yawwa, omo nake so irin manya-manyan nan.
An gama.
Ka bani abin nan ɗaya. Yawwa, jiran ka nake fa.
Kar ka damu, me za a baka ne?
A'a, omo ne ce ka bani katotan nan.
Omo?
Eh, katotan nan. Roll ɗaya. Yawwa, sauri.
Ai.
Yawwa, roll ɗaya.
Du za a zuge ma shi ko
A'a, ai ba ka zuge ba, haka zaka ban, saboda in ka zuge ai ba zai abin da muke so ba. A'a. Yawwa, ai nawa ne kuma kuɗin da kake bi na ne?
7,500.
7,500.
Eh.
Ai da ma 70 ka maida su.
Oh, 70,000?
Eh, ka san ta kusa fashewa, da ta fashe. A maka mai shago, in dai ta fashe kai ma ɗin nan. Ai wallahi ka huta, sai na ƙara maka kayan shagon nan. Ai, za ma ta fashe.
Ka san halina. Alƙur'an ba ta fashe ba.
Na san halinka sosai.
In ba ta fashe ba.
Ba abin da zai faru, za ma ta fashe.
Dika.
Yawwa, wannan magana za ma ta fashe.
Ka san hali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai shayi. Kana ji na?
Ina jin ka.
Yawwa. Ba ni shayi.
Tura ko empty?
Samun ɗaya a ciki. Biredin zan tafi da shi gida ne.
To ko na yi zagon gani ne wani aika maki min ai. Kai anya ma ina sunna bai fara taɓa ma kai ba. Ka ji sha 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 kiɗin girbi.
Ba ni shi na.
Har ko ba za ka
Ba ni.
Hankali ne ba za ka yi ba. Ba zai yi ba.
Ka san harkar mining ɗin nan ita ce akan gabana yanzu. Buri na in na samu wannan kuɗaɗe da fashi, kai ma na zan ƙara maka kaya a gurin shayin nan.
Ka zaɓi madar da za a zuba maka a nan wajen ka danka mu. Yanzu dai ina jin ka.
Yawwa, yanzu tunda ka gane a ƙyale madaran nan, bara in ɗau biredi kawai. Bara in ɗau biredi. Yawwa, wa'annan mutanen ma da suke zaune. Kowane ka dafa mai indomie biyu, ka sa mai ƙwai biyar biyar. Ka haɗa a kan lissafin abin da kake bi na da wanda na ansa yanzu. In ta fashe, za ka ji irin za ka ji.
Irin a gidan uwaka?
Za ka ji.
Na ce irin a gidan uwaka?
Ba ta fashe fa.
In bai bani kuɗi na ba sai na ci zan masa wulaƙanci. Ku rabu da shi, ai yaro ne.
Za ta fashe fa.
Zan masa wulaƙanci.
Alƙur'an za ta fashe. Kuma ga shi nan.
Ya ɗebi kayana a nan wajen ya fi na naira 15,000. Mu ka taso tun daga ƙasar mu zo nan saboda mu rufa kan masu yi zo karya ni. To ba zai yi ba. Kuma zan masa wulaƙanci, zan masa rashin mutunci. Ani za a yi wulaƙanci a garin nan?
A ai haƙuri fa.
Ai gara in kulle gun nan in je in siyo mai a gidan man Shafa, domin mai yana wahala. In ban je da safe ba kuwa zan je in tadda layi. Gara in karɓo mai.
Yawwa, ai wajen ka nan hoda ma.
A'a, Suleiman SD, barka da zuwa.
Yawwa.
Kwana 400.
Ai ka bari ko wannan harkar ma yana ɗin da nake shi ko ne yanzu ka san in dai ba abu zan saya ba, ba ma ya fitowa gida.
Gaskiya.
Yanzu ina zaka je?
Wallahi zan je siyan mai ne gidan mai.
Sayan mai kuma?
Gidan mai ba?
To kana ji na?
Eh.
Kar ka je gidan mai, ka je wajen Saifin Lahi mai mai.
Eh.
In ka je ka ce ni Ɗanlami SD Ɗanlami da na ce ya baka mai. Na ce mai dama za ka riƙa zuwa kana ansa.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Na gode, na gode, na gode.
Kai kana da mutunci, kana ji na?
A sosai. Eh.
Bayan nan nawa kake caji?
Eh. ₦100 kawai.
₦100 kaɗai? To abin da nake so da ka riƙa ansa 50 50.
Eh. 50 50.
Eh, duk wani wanda zai ansa, sai ka ce mai ni nan na ɗauke mai ₦50 ɗin, sai ka ta rubuta adadin mutanen da aka samu nan da ran da za ta fashe.
Zan karɓa wallahi.
Gaba ɗaya duk abin da aka yi lissafi zan zo in baka tare kuɗin wancan miliyan. Za ka ji.
Na gode su.
Za ka ji abubuwa.
Ai dole zan faɗa jama'a 50 50 nan zan samu, he na buga bana na rubuta.
Ka rubuta.
₦50.
₦50 50. Ka sa To ba komai, ni ma na yi nan.
Barin je, barin je.